Baba Suda, Sarkin Labari.
Rana dubu ta ɓarawo ce, ɗaya kuwa kacal ta mai kaya. Yanzu haka dai dubin wani matashi da ke karɓewa mutane kuɗin da zumma zai ba su aiki ta cika cif an kama shi.
Wani bawan Allah yana ba su ofa, ma'ana takardar ɗaukan aiki.
To fa saboda tsabar zaƙewa ya fice shi ne ma shugaban ma'aikatan Kano, domin har ma'aikatu ne da shi.
An fara biya na albashi har na wata 2.
Su kuwa wasu mutanen fin mai kora shafawa suke yi wajen yin banga-banga a cikin mai hali ko mai mulki, kuma su hana kowa mu'amala da shi.
Ko kuɗi mai gidanmu ya bamu, ya ce ai kuɗin nan da ya bamu ya yi yawa, don me zai bamu haka?
To fa masana halayyar ɗan adam irin su Dr. Rogo na Jami'ar Bayero ya ci. Alama ce ta karanta ga dukkan masu yin banga-bangan a cikin ɗan adam idan ya samu wata dama su ce ba za a yi mu'amala da shi ba.
Gani yake duk sanda wani ya shigo jikin wancan to za a kakkaɓe shi kuma za a hana shi wata dama.
Muna kuma tafe da fannin mu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnatin jihar Kano ta roƙi gwamnatin tarayya da ta ƙara samar mata da allurar rigakafin cutar mashaƙo wato diphtheria domin gudanar da gangamin yi wa jama'ar rigakafi a faɗin jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce a ranar Asabar 29 ga watan Agustan shekarar 2026 za ta wallafa jerin sunayen 'yan takara da jam'iyyun siyasa suka tsayar domin zaɓen gwamna da majalisar dokokin jihohi da za a gudanar a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar 2027. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Kano KNCDC ta tabbatar da ɓullar cutar kwarara a wasu sassan jihar, yayin da adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai 227. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Yanzu kuma sai ra'ayin da ko turo kan jigon rahotannin shirin da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wani matashi ya dasa a kaskon suya wainar fulawa a bakin titi bayan kuma ya kammala karatunsa na HND, inda matasa masu karatun boko yanzu wasu duk sai gwamnati za ta ba su aiki, tare da takada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin sakonnin ra'ayoyin mu fara da saƙon Usman Ibrahim da ya ce, Baba Suda, wallahi ban ga laifinsa ba. Ƙasar nan tamu yanzu dole mutum ya nemi mafita duk da mutum ya yi karatu. Rukayya Garba Musa, ga na kira inda kika ce Allah ya sanya albarka a kasuwancinsa ya bashi haƙuri da juriya. Samani Ali Musa ma ya ce yo ai kaga ya yi wa kansa karatun ta nutsu, ya kamata 'yan boko su yi koyi, Allah ya kawo wa kowa mafita. Sabiu dan Hajiya, ga na karayin kama da kace Baba Suda, gaskiya maganar wannan matashi ya matuƙar birge ni, kuma haka ya kamata matasa mu daina jiran hajiya gwamnati. Nura E Limawa ma cewa yi, Baba Suda, wannan shine daidai, matasa ku daina jira, idan an kammala karatu a samu sana'a, Allah ya taimake mu. Abubakar Harisu Musa ya ce kai Baba Suda, fitar shi ya duba yasin Allah bai dora masa girman kai ba, Allah ya sa mu dace, a tashi lafiya. Zaradin S Dan Hassan ya ce gaskiya ina goyon bayan ka matashi. Mu karkare da saƙon Abdullahi Badamasi Ibrahim da ya ce fatan alkhairi, sana'a sa'a maganin roƙe-roƙe mutuncin mutum.
Da fatan kai ma za ka dinga leƙawa domin ka sai wainar ko don ka ƙara masa ƙarfin gwiwa. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu mutanen ke shiga cikin wasu mutanen da Allah ya bawa dama kamar mulki ko mukami ko kuma arzikin kuɗi ko kuma wata ɗaukaka ta hanyar karatu ko kuma dai wani abu na baiwa can daban. Su yi baka baka a jikinsa su kuma hana kowane mutum matsarsa, ‘yan uwansa ma in ba sa'a ba sai sun yi da gaske. Wato dai ba za su bari a shiga cikinsa ba, bare ma a ce za a yi wata mu'amala da shi. Sai dai idan babu yadda za su yi da mutum sannan zai mu'amala da shi.
Musamman ma a ce wanda zai mu'amalar shine zai ƙari da mutumin, to fa sai yadda ƙarfin su ya ƙare wajen bari ya shiga jikinsa. Lamari ne dai da baya yi wa yawancin al'umma daɗi, musamman waɗanda suke son su yi mu'amala da mutumin aka hana su. Sai dai a hannun guda wasu na ganin cewar laifin fa na waɗanda suka samu daman ne, su ne suke barin waɗanda suka shiga cikin nasu ke yin abin da suka ga dama. Ga dai muryoyin wasu waɗanda abin ya taɓa faruwa a kansu, a zanta wasu da jikada Adam Abubakar Indallahi.
An bani ma abu a kaina, mutum ya bi ta ƙarƙashin ƙasa, an hana ni abun, kuma daga ƙarshe an dawo an ba. Ka san ita rayuwa, za ga wani aboki ne ba na abu ya ce kaza kaza waye, to ni kuma abun bai mun abun nan ba, kawai da na ƙyale shi. Ai lokaci wayan mun ce hassada ka zuba mata taki, kai kuma za ka yi ta ci gaba kana ɗaukaka.
Ko kuɗi mai gidanmu ya ba mu, ya ce ai kuɗin nan da ya ba mu ya yi yawa, dan me zai ba haka? In muka saba da riƙe kuɗi za mu raina shi. Duk abin da ya faɗa mana shi yake hawa ya zauna. Kuma wallahi yanzu mun fi shi gaba ma, dan wallahi abin da nake da shi yanzu wallahi ko kwata shi bai da shi a duniya.
A yadda na tsinci kaina irin wannan abun, muna mu'amala ne mai gidana, sai na samu wani ta gefe yake so irin ya kauda ni, ya zama da shi za a dinga yi da shi, ni ba za a yi da ni ba, ni a ajiye na gefe. To kaga irin wannan abun cin amana ne, kuma zamba za a ce kenan ko wannan. To abin da ni dai na fuskan wannan abin kenan, da na fuskanta kuma sai na ci gaba da yin da addu'a har Allah ya kauda wannan abun.
Kasancewar laifi tudu ne, mutane kan take nasu amma su hango na wasu. Su da ya yi iya ƙoƙarinsa don ganin ya ji ta bakin masu yin hakan, amma abin ya ci tura. To don haka su da ya dirga wajen mutanen gari da tambayar cewar shin ya suke kallon masu yin wannan halayya?
Wannan halayya ba halayya ce mai kyau ba, tunda dai wani yana so ya maka alkhairi, da za ka yi ƙoƙari kai ma ka ga eh wannan alkhairin ya tabbata ga ɗan uwanka musulmai, to ai hakan yana da daɗi. Wannan kamar dai haka hassada ce take kawo irin wannan. Wani yana so wani abu ko ta hanyar sa, ko shi yana so ya samu abu ta hanyar wani, to ka yi ƙoƙari ka ga wannan abin ya tabbata, shi ma gobe zai ji daɗi. Wani in ya ga iya so ya same ka da wani alkhairin, shi ma zai yi duk yadda zai iga kai ma ka samu wannan abu.
Gaskiya yadda nake kallon wannan abin, ɗabi'a ce ba mai kyau ba, amma abin da basu gane ba guda ɗaya, shi duk zakaran da Allah ya nufe shi da tara, to ko ana mai sai ya wannan abin da suke musu ba shine zai hana a yi musu ba ko kuma a yi musu, saboda komai dama tun mutum yana ciki kowa ya gama rubuta ƙaddararsa na abin da za a yi masa, ko ya hana ko bai hana ba.
To da yake halayya ce kowanne mutum da irin tasa, wannan ya sa muka yi taɓin alli da masanin halayya ɗan adam ɗin nan na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, don jin masu wadda irin halayya ce ke yin hakan. Inda a farar ta fari daktan ya ci, ai masu yin hakan akwai karanta, ko kuma a ce ƙananan mutane ne.
Yana da alaƙa da irin yanayin da mutum ya taso da kuma irin yanayin mutum. Yawanci alama ce ta ƙananan mutane wanda zaka ga duk mutumin da yake ya taso a yanayi na larura ko yanayi na rashin wadata, to akwai wani abu da yake developing da ake kira inferiority complex da kuma fear of insecurity ko kuma fear of the unknown, ya danganta. So wannan yanayin zaka ga yana tsoron bai yadda da kanshi ba na farko, ba shi da wani quality ko wani skill da zai iya riƙe rayuwarsa, ya dogara ne da wani. Gani yake duk sanda wani ya shigo jikin wancan, to za a kakkaɓe shi kuma za a hana shi wata dama, tunda dama da maula yake dogaro, ba wai wani skill ko dan wannan skill din a zauna da shi ba. So da haka ana iya samun wannan yawancin mutane wayanda zaka gansu talakawa wayanda suka dogara da wasu suna developing wannan. Bayan haka akwai inferiority complex, mutum ya dinga jin shi a kaskance yake kuma a kaskance zai mutu, ba shi da wani hope. Daga cikin major abun zaka ga yana feeling hopelessness, ba shi da wani hope, ba shi da wani karsashi na ganin cewa zai iya cimma wani abu. So da haka kawai shi yana rayuwa ne, he is living at the moment, kawai yanzu yanzu ita ce yake kallo, baya tuna me zai je ya zo. So da haka tunanin shi baya nisa. Abu na gaba akwai kuma yanayin da mutum ya taso. Duk mutumin da ya taso a cikin Bahaushe da kuma typical Hausa Fulani, ya taso ne cikin yanayi na baƙin ciki da hassada da cin duniya. Saboda haka wannan ita ce cutar da tafi kowace mi mana katutu, kuma muna koya 'ya'yanmu, muna koya jikokinmu, kuma zaka ga gadatta ake yi.
Malam Ali Dan Abba guda ne daga cikin malaman addinin Musulunci kuma kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, ya yi ƙarin bayani a mahangar addinin Musulunci dangane da masu yin hakan.
Hana wani aka ce hana kai. A duk lokacin da ya zama na mutum ke da ciwon hasada, to shine zai dinga irin wannan. Wannan daga cikin cututtukan zukata wanda ya zama to wajibi musulmi ya nisanci irin waɗannan abubuwan. Suna da illa, abu ne wanda zai zo ya dame ka har ma kuma ya iya taɓa lafiyarka saboda kana ƙoƙarin a hana wani. To wannan cuta ce ta hasada.
Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda duk ya zamana cewa yana irin ɗabi'a irin wannan, to tamkar karmami ne a kyarta masa ashana, dandanan wuta take cinye shi. To haka aikin mutum yake komawa. Don haka ina jan hankalin musulmi mu ji tsoron Allah kullum, mu nemi fatan mu shine Allah ya ba wa wani. A lokacin da yake roƙon Allah ma ya tabbatar da wani, to a sannan mala'iku su kuma suke kai ma kamar yadda ka roƙa masa.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuru.
Sakonmu ya fara ne da saƙon Abakar Ladan da ke cewa, eh to ai dama irin wannan dole ta faru, in dai mutum ya samu dama to ana samun wasu su zo jikinsa su ringa hana shi aikin alkhairi. Allah Ubangiji ya shirya masu wannan halayyar, amin. Abakar dan tama tafi da ya ce, Baba su da kenan, wannan lamari ai sai dai addu'a. Yadda zaka ga ka san mutum amma daga ya samu wata dama shikenan sai ka ga na kusa da shi sun raba ku, ko ganin shi ma baka samun damar yi. Allah dai ya bamu abokan mu'amala na amana. To amin. Dan tama Zaradin Lawan Magasa, ka shigo da ra'ayinka da cewa a wasu da haka batun yake, ni kaina in naga irin waɗannan mutanen sun zagaye mutum, ko da ɗan uwa ne ko aboki, wallahi tsoron kula shi nake. Allah ya shirye masu wagga ɗabi'a. To amin. Zaradini Maryam ya uka dawa kika ce, su da zan iya cewa wannan ƙyashi ne, sakamakon su suna dandalar arziki kar wani ma ya samu. Allah ta'ala ya sa mu dace, amin. Dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Alhassan Ibrahim SRK da ya ce, Baba Suda, ai wasu mutanen idan kana da wata dama sai su ringa son zuwa kusa da kai, kuma fa ba wai dan Allah za su zo gunka ba, dan abin da kake da shi ko kuma ka samu wasu kuma masu abin ne kawai kansu suka sani. To Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin. Alhassan.
Sanda ƙoƙari Abdulkadir, da haka ne kuma za mu leƙa kasuwa wajen Muhammad Umar Sharɗa da ke zaman manajan 'yan talla domin mu karɓo. Marabanmu. To kamar dai da aka sani, masu iya magana na cewa rana dubu ta ɓarawo ce, yayin da rana ɗaya tak kan zama ta mai kaya. Wato dai a iya cewa yanzu haka ta faru ta ƙare. Asalin nan na ruwa ya ƙare wa ɗan kada, domin kuwa wani matashi da ya daɗe yana saƙa a mugun zare, dubinsa ta cika cif, an kama shi. An dai zargi matashin da karɓewa mutane kuɗi, musamman ma matasa masu neman aikin yi, da zumma zai ba su aikin gwamnati, kasancewar yana ma ikirarin cewa shi ne fa shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, domin har ma'aikatu ne da shi, cewa shi fa oga ne. Bar dai na baku da jakada Nasir Khalid Abubakar da ci gaban labarin.
Tun da fari dai mutumin Adamu Aliyu Yahaya ya karɓe wa mutane kuɗaɗensu kama daga naira 400,000 zuwa 500,000 har fiye da haka ga kowane mutum ɗaya, ya kuma ba su takardar ɗaukar aiki wadda suka ce ta fito ne daga ofishin ma'aikatar gwamnatin Kano. Batun dai ya sanya ruɗani a tsakanin matasan da abin ya haɗa da su.
Muka sai ofa a wajensa tun watan Mai, saboda haka daga baya kuma aka zo aka tabbatar da cewar wannan ofa ba gaskiya ba ce, ta hanyar akwai wayanda an fara musu albashi, mu kuma ba a kai ga mana albashi ba, amma an ba da ofa, an yi print a cikin Audu Bako Secretariat. Daga baya kuma sai aka ce ai ita head of service ta tsayar da wannan albashin saboda akwai matsaloli, za a sake bayarwa, har aka fitar da wata circular da take nunawa daga office din head of service take. Saboda haka daga baya muka bincika, aka ta cewa sai ƙarshen wata, sai lokaci kaza, har muka gaji. Daga baya muka bincika sai muka gano cewar wannan abu ba gaskiya bane ba. Gaskiya muna da yawa, mun fi mu 100 a yanzu haka wanda aka sayarwa da wannan offer.
A zantawar su da ɗaya daga cikin matasan da abin ya shafa ya bayyana cewa har ya fara karɓar albashi, sai dai daga baya aka tsaye da shi, aka ce masa ana yin wasu 'yan gyare-gyare ne domin magance wasu matsaloli.
Na sai ofa ne kamar yadda dai aka saba yanzu ana ɗan samun ta siyarwa, replacement da ake yi a gurin wani ana kiransa Adamu Aliyu Yahaya. Kuma Adamun nan ba ni kaɗai ya siyarwa ba, kuma siyarwar da ya an fara biya na albashi har na wata 2. An je an mun tamfirin da komai a head of service, aka siyan mun da ofan nan, an fara biya na wata 1, wata 2, albashi ya tsaya. Da na bibiye abin sai aka ce matsala aka samu daga gurin gwamnati, amma za a gyara, za a kira mu a bincika a ci gaba da biyan mu. To kuma abin shiru shiru, daga baya sai muka gane gaskiya abin.
Wannan akwai matsala.
Comrade AA Haruna Ayagi shine babban daraktan gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce yanzu haka suna ci gaba da sa ido kan yadda batun zai kaya.
Wani bawan Allah yana ba su ofa, ma'ana takardar ɗaukan aiki, wanda a matsayin mu na duk sanda ka zo mana da abu sai ka kawo a rubuce. Sun kawo mana a rubuce, ga sunayensu wajen su 100, ga ofar da aka ba su, ga data da ake ɗauka in an baka ofar ma ka zo a yi ma wani documentation, duk gashi gashi ma har an ɗan soma ba da salary. To shine mu abin ya ba mu mamaki, muka ga a Kano ake aiwatar da haka. To a bisa bincike da muka yi ta ina abin ya kasance, sai ya kasance cewa a'a, sun ce akwai wani bawan Allah sunansa Adamu, da shi kansa ma'aikaci ne na KSSMB, shine yake leading din wannan ba da aiki. A matsayinsa yana da damammaki, yana dangantaka da gwamnati. Kuma na ce to ku a ina ake baku abin? Sai suka ce ai ana shiga Audu Bako Secretariat, a je gaban head of service. Kaga ba wanda zai ce ba haka ba ne. Ya ɗauko kwamfutar sa ya buɗe ta, ya musu magana saboda jama'a kar su yawa a sama, ya nemi musu documentation ana. Kuma ba mu yadda mun aminta duk da maganganun nasu ba, sai duk da suka kawo mana ofa. Yanzu haka ga ofar nan wajen guda 100 a tare da ni, ga documentation da suka yi, ga kuma alamar salary da aka so ma ba su. Hakan da ta faru, tun da abu ne da ya shafi gwamnati, sai muka ɗau takarda muka yi rubutu muka ba da duk misalai. Ni da kaina na ɗauka na kai takarda office in head of service. To ita kuma ya rage nata, tunda abu gwamnati ne ba private company ba ne, ta je ta nemo wannan bawan Allah, tunda ɗaya daga cikin staff ɗinta ne. Iyakace mu a matsayin mu da aka kawo mana korafi, za mu ci gaba da bibiya kuma mu sa ido mu ga yadda za a yi a haihu a ragaya.
Ko da muka tuntuɓi ofishin shugabar ma'aikatan Kano don jin ko ta san da wannan batun kuma wanne mataki take shirin ɗauka a kai. Sai dai har kawo lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto ba mu ji daga gare ta ba. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
Allah ya kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi ya yi duba ne akan wasu harafai guda uku wanda ake kira da OTP. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'ummar don jin ko menene cikakken OTP ɗin.
OTP ana nufin O ɗin nan za ta iya ɗaukan organization, P ɗin kuma za ta iya ɗaukan time haka, ko P ɗin kuma za ta iya ɗaukan kamar fansho haka.
Eh, tana nufin organization, sai time, sai fansho. I did the same thing.
Ban sani ba gaskiya.
Gaskiya ban san me suke nufi ba.
Eh to, gaskiya ni ma zan iya faɗar haka a tunanina na organization tempo zai iya kasancewa haka saɓanin saboda ga harufan sun tafi daidai da haka, to mu ma za mu iya cewa haka ne.
To baka ƙarasa na ƙarshen ba, P ɗin.
Eh, kamar federal za a ce.
Fatihu Abdulkarim Kawo wani matashi ne a nan Kano kuma likita, ya shaida mana yadda cikakkiyar kalmar take.
OTP nambobi ne na sirri wanda kamfani suke iya turo maka ta text message ko ta Gmail ɗinka don a tabbatar da cewa mamallakin wannan abun shi yake ƙoƙarin yin amfani da shi a wannan gaba. Yana iya zamo lambobi ne guda huɗu wani lokacin, ko lokacin kuma suna zama guda shida. Ana amfani da su musamman banki wurin tabbatar da biyan kuɗi, musamman za su yi amfani da transfer mai yawa kuma ba ta ATM ba, ba ta mobile app ba. In za ka yi amfani da USSD, wani lokacin suna amfani da OTP don a tabbatar kai ne za ka yi amfani da shi. OTP kalma ce ta Turanci da take nufin one time password. O tana nufin one, T tana nufin time, P kuma tana nufin password. Yana nufin kenan password ne da za a amfani shi sau ɗaya, daga lokacin ya gama amfani. Yawanci minti 1 suke bashi ko sakan 30.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka dai kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani da ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Ummi Bala Ahmad ce ta sarrafa na'ura ta kuma sa da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.